Sababin haka shine wannan takardan. Wannan takarda ta hito daga ofishin ambassadeur kin Niger a Tripoli a Libya, Ahmadu Usman. Sun ya cire a ƙasa takardan shi ne, kuma mun bincika, mun san, mun gani da cewa tabbaci ne wannan takarda ce authentic, ta hito daga ofishin ambassadeur na Niger a Tripoli. Abin da takardar nan ta ce, ambassade kin Niger a Tripoli zata rufe ƙofofinta ranar Alhamis 4 ga wannan wata na Juin, kuma za su buɗe ƙofofinsu ranar Lahadi na wannan wata na Juin. A cikin takardar nan, da farkon rainin da muke magana shine na cewa babu sababin rufe ambassade, ba su faɗi ba. In ma sun je sun gaya ma wasu a kote a baki, a takardance takardar nan ba ta faɗi menene sababin da zai sa a rufe ambassade ranar Alhamis ba, ranar aiki ne a Libi, ba su faɗi sababin ba. Wannan shine babban raini ko kuma rashin sanin aiki. Ɗan ƙasa ofishi yana mishi aiki, dole ne a zo a yi mishi bayani sababin da yasa aka ɗauki wani mataki. Wannan zancen haƙƙi da 'yan ƙasa ake basu da wajibi wanda hukuma ya kamata ta yi kenan. Ko raini ne na cewa suna ganin 'yan Libi mutane ne basu da wata kima, kenan ba sai mun musu explication ba, kawai zan mu ce musu zan mu rufe ambassade, ko kuma su wanda suka yi takardan, ko secrétaire kin da ya rubuta takardan da shi ambassadeur kin da ya siyan takardan, ba su san aikin su ba. Ba shi da wani explique sai ko raini ko rashin sanin aiki. Wannan zancen takardan kenan. A na biyu, mun san da cewa cikin wa'innan kwanakin, daga ranar Laraban jiya zuwa Alhamis yau zuwa wasu 'yan kwanakin nan masu zuwa, Libi ana nan 'yan ƙasa farar hula sun hito sun ce za su yi zanga-zanga don ba su san étranger a cikin ƙasansu. Su kuma hukuma za su fara kame-kame, kuma mun gani da cewa ana kame-kamen étranger gaba ɗaya, musamman ma African, a cikin Libi gaba ɗayanta. To ambassade ta zo ta ce lokacin da 'yan ƙasa ake ƙuntata musu nan sun rufe ƙofansu, wannan yana nufin kenan cewa ambassade sun ce ma 'yan Niger, ku je ku yi ta kanku. A duka duniya, a duka labarin diplomasiya, a kuma abin da muka gani da idonmu, idan 'yan ƙasa suna cikin matsala a wata ƙasa daban, ambassade sai ta zamanto nan ne gidan kariya. A wannan situation kin, a takaddan diplomasiya, a rubutancen, normalement ambassade cewa za ta yi, 'yan ƙasa ku yi hattara, a hiddo musu takarda a ce 'yan ƙasa ku yi hattara, ku tsaya a gidajen inda za ku samu kariya ko kuma a wuraren da za ku samu kariya, kar ku hita. Ga wanda bai da kariya, ko a wurin aikin shi ko a inda yake zamne, ya zo ambassade ya zamna har abun nan ya huce, ko kuma har a sama mishi mafita, a kawo jirage daga Niger a sama musu hanya su tai har dai a sama mu mafita. Wannan normalement shine abun da ambassade ta yi. Ambassade a cikin duka duniya, ba wai ta Niger kaɗai ba, a diplomasiyance kuma, a lokacin da ta yi ma 'yan ƙasa tsanani, ambassade buɗe ƙofanta take, ba rufe ƙofanta take ba. Kenan a lokacin da ambassade ya kamata a ce ta zama gidan kariya ga 'yan ƙasa, sai ambassade ta rufe ƙofanta, shine na cewa 'yan Niger ku tafiyan ku, mu ba zaman ku muke ba. Shine na cewa ambassadeur kin Niger a Tripoli ba su damu da 'yan ƙasa ba. Sun nuna da ce ma Niger ta hanyar wannan takardar da suka yi, sun ce ma 'yan Niger, ku tahiyan ku cikin wannan kwana 4n da za a yi ana kakkame kame, a kama ku, a kashe ku, a ƙona ku, mu bata dame mu ba. Ku tahiyan ku can, ku kuka sani. Ran Lahadi in akwai wasu saura a cikin ku wanda suke raye, ku zo mana mu gani ya ne zan mu ci gaba da yi muku ƙarya. Duka wanda yake aiki yau a ambassade kin Niger a cikin Tripoli, légitimité su ta zube. Ambassadeur kin Niger a Tripoli da ya yarda ya hiddo wannan takardar da signature kin shi, ya nuna ma duniya duka na cewa a cikin duka ambassade da muke da a ƙasashen waje, shine a yau ambassadeur kin da ya yi kowa rashin kula da 'yan Niger, alors que wannan cikin farkon responsabilité shi ne da aika shi ya je ya aiki, kuma wai soji ne. Ambassade kin Niger yau a Tripoli, wallahi a gaskiyance, mu bar wasa, kamata ya rihe ta. Tunda ambassade ce ta ce ma 'yan ƙasa ba mu damu da ku ba a lokacin da 'yan ƙasa suke buƙatanta cikin wannan tsanani. Babu a cikin duka ambassade kinmu. Bakary Yaou Sangaré ya ce muna da ambassade 44, ina ga idan ban manta ba daga bakin shi ya ce ambassade 44 muke da a cikin faɗin duniya na diplomasiya da muke da, ko wasu ambassadeur ne a wurin, ko kuma chargé des affaires ne, ko kuma consul ne. A cikin duka wa'innan ambassade kin, ku tambayi 'yan Nijar da suke ƙasashen waje. Yau General Tchiani yana Turki. Ku tambayi 'yan Nijar da suke Turki in ambassade kin Turki tana kama musu. Ku yi sondage, Ministère na Affaires étrangères ku yi.